Matakin da za ka iya ɗauka, don girman Allah ina son ka ɗauka, kai ko da kai da waye kuma ku ɗauka, ina jiran ku. Ƙananan shegu ne da kake cewa in mun aibata ɗan Bello, in ba mu daina ba za ka yi maganin mu ko za ku yi maganin mu. Ni ba so nake wai sai an zo an same ni ba. Dan Allah ka shiga media ka faɗa min inda waɗanda ka tanada don yin maganin mu suke, mu kuma za mu tarar da su. Wallahi, wallahi za mu tarar da su a gurin. Za mu nuna maka cewa mu ne ake gudu a tarar a gaba. Wallahi sai mun nuna maka cewa in ka gasa gudu ki gudu bai zo ba. Ai kai baka shirya ba. Ka gaya mana inda.
Allah sarki, da ka iya magana, da na rantsi da Allah ba za ka faɗa abubuwan da ka faɗa ba. Da kana zama kana tunani akan maganganun da kake yi kafin ka zo ka kafa kyamara ka yi magana akan su, wallahi azim da ba za ka fito ka faɗi wannan maganganun ba. Wannan maganganun da ka zo kai a kaina, na rantsi da Allah ya tabbatar min da da in hasashe yake, yanzu na tabbatar da cewa gaskiya ne. Ashe kuna da ƙarfin da za ku je ku samu mutane ku yi faɗa da su? Kai yanzu a matsayinka na malami wanda kake ikirarin da'awa ta ƙarya, ta ƙarya mana, don wallahi ni kaina na fika gudunmawa a ɓangaren addinin Musulunci. Ni Ali Suwaga, na rantsi da Allah, gudunmawar da na ba da akan addinin Musulunci, akan wayarwa mutanen mu kai, akan iri-irin ku, wallahi na fika lada a gun Allah, kai da baka da aiki in ba surutu ba. Saboda mu duk abin da za mu faɗa muna da hujja, kuma za mu ajiye. Ka je ka gama tunaninka, ba za ka gano laifin mu ɗaya ba. Shi yasa babu yanda aka iya da mu, sai dai a je a yi report din account din mu, a ta rufe mana shi, kuma gobe muna nan. Kuma wallahi kai baka isa ka ce baka saka bai damar martani ba. Wallahi ni na fi ƙarfin ka, ni na fi ƙarfin ka. Ba ma wannan ne ya kawo ni ba. Malam, ka ce zaka je ka faɗi, zaka je in faɗi inda wa'inda na ajiye su max, idan suka sake zagin ɗan Bello za su maka abu, za ku je ku same su. Yanzu kai malam, a matsayinka na malami kana arewa, ka isa ka faɗi wannan maganar? Ashe duk kashe-kashen da muke gani ana ta yi, ashe duk da sa hannunku. Kuna da yanda za ku yi ku gyara, kuna da yanda za ku yi ku gyara, amma kuka bari ana ta kashe mu a matsayinku na malamai masu cewa kaza kaza kaza. To ko annabi ya ɗauki takobi yayi yaƙi, ku kuma kuna zaune kuna kallo ana kashe mu. Shikenan, ashe abin setup ne aka hada da ku. Shi yasa yanzu da abin ya zo ya biyo ta kan iyayen gidanku, kuka taso kuka yi ta za ku hana su. Dama mu mun san da wannan al'amarin. Eh, yanzu dan girman Allah, kana da inda zaka je, kana da inda zaka je. Kai fa kace wai ku zuwa kuke ma kafin a zo, ku zuwa kuke yi kafin a zo, zuwa kuke yi kafin a zo. Aka je aka tare ƴan uwanku a ido, aka musu kisan wulakanci, aka musu kisan wulakanci. Sai aka yi amfani da ku, kuka zo kuka yi ta ihu a media. Shikenan kuka kwantarwa waɗanda za su iya ɗaukan hukunci da a hannunsu, ko kwantar musu, kuka sare musu kafafuwa, abin ya riga ya wuce. Kuna da yanda za ku yi, aka zo aka dinga kashe mutane a Maiduguri dan ƙaniyarka. Kuna da abin da za ku yi, kuka ja baki kuka yi shiru. Kuna da abin da za ku yi, daga nan, daga Kano inda kake, baka saka tafi Kaduna ba, sai ka kwana kana sallah ko kuma hannunka a ƙirji sannan ka sauka lafiya. Kuna da yanda za ku yi, kuna kallo ana kashe ƴan uwanku Hausawa musulmai a Zamfara. A Zamfara kun rasa abin da za ku yi, sai dai ku fito ku dinga cewa ku malamai ne, ku manya ne. Wallahi babu manya a arewa. Wallahi har gobe zan iya faɗa, wa'annan masu gemun duk ba manya ba ne, duk munafukai ne, yan kwangila ne. Yanzu maganar da ka faɗa ɗin nan, magana ta tabbata cewa ku yan kwangila ne. Ashe kuna da abin da za ku yi, kuna kallo arewan ana ta ɗaiɗaita ta. Yau ɗan kudu ne zai tare ya kisa, ku fito ku yi ihu su ƙara yi, ku fito ku yi ihu su ƙara yi, amma duk kuna kallo, duk kuna kallo. Ashe da ku aka haɗa kai, daman an turo ku ne domin ku hana waɗanda za su yi abin su yi, waɗanda za su ɗauki hukuncin su yi. Aka zo aka ba ku girma, aka ba ku matsayi, iyayen gidanku kenan. Waɗanda aka tabbatar suna da wannan zuciyar kare arewan, su kuma aka maida su ƙasa, ba su da ta cewa, sai kuma aka saye ku, ku fito ku yi ta ihu. Dama an muku haka ne. To Allah tsine ma albarka malam, wallahi kai ba malami ba ne. Nan gaba idan aka sake yin abu a arewa, dan kaniyarka ka ƙara fitowa ka ce ka mana wannan ihu, idan ba sai mun fulla wuyanka ba, Allah tsina albarka. Ni na fi ƙarfinka, kuma ni na fi ƙarfin ka ce min ni matsoraci ne. Na rantse da girman Allah, na fi ƙarfin ka kalli ido na ka ce min ni matsoraci ne, saboda ni ban ɗauki Najeriya a komai ba. Da Najeriya da shugabannin Najeriya da komai, na rantse da girman Allah ba su isa har ni wa in sa su a gaba, saboda na fi ƙarfin su. Ni da iyayen gidansu nake, waɗanda suka ɗauki nauyin ku, suka zo suka ɗauki nauyin shugabanninku, suka zo suka haɗa kai da ku ake kashe garinku, ake kashe ƙauyenku, ake kashe area ku. Babu yanda kuka iya, babu yanda kuka iya, sai dai ku fito ku yi ihu. Idan kun hango ma wanda za su yi gyara irin mu, sai kuma a turo ku, ku zo ku sare su, ku sare su, ku hana su taso, ku maida mutane, ku maida su makaryata abun mutane. To wallahi ƙarya kuke.
Shi yasa da muka tashi ba mu fara ta kanku ba, ku ƙananan kwari ne, ko da bulala za mu saita ku wallahi. Ta kan iyayen gidanku wanda suka shiga addinin Musuluncin suka ɓata, suka yi amfani da addinin Musuluncin suka shiga suka ke kashe addinin Musulunci, kuma suka ɗauke ku kwangila, suka zo suka baza ku a cikin ku, a cikin mu, suka ba ku ƙarfi, wala da su muke yi. Kuma kai baka isa ka kalli ido na ka gaya min wani abun ba.
Ko iya jihadin da nake ta kai kaɗai ta wayarwa mutanen mu kai yanda duniyar Musulunci take tafiya a yanzu, ba wai irin duniyar Musuluncin ku ba. Duniyar Musuluncin ku daban, wayanda Yahudawa da gwamnatin Najeriya ta tsara muku kuke kai kuke kallo ana kashe yan uwanku, wallahi daban. Mu kuma wadda muka kawo tamu daban. Kuma kai kanka ka san da cewa wallahi na fika jihadi, na fika in wa'azin ne da da'awan ma na fika. Kuma yanda na yi suna aka san na ɓangaren aiki na, wallahi ko mutuwa na yi, duk wanda ya ga wani abin da ya faru sai ya tuno da ni. Amma kai sai dai a tuno da kai wajen babatu. Ni kake yi in ba ihun ba? Ni kake yi in ba ihun ba? Ai ku yan kwangila ne ai, kuma na fi ƙarfin ka wallahi. Kuma haka za mu ta tona muku asiri da ku da iyayen gidan naku munafukan malamai. Mun ga babu manya a arewa, babu su. Suwaye? Kai ka san me ake nufi da babba? Babba ka sani, kana da yara, kana da 'ya'ya. Mutum ya zo ya same ka, ya samu 'ya'yanka, ya cire musu riga a bayan ka, ya zane su, ya zane su, ya zane su, kai shiru ka rabu da su. To kai uba ne? Ai wallahi ko kallon ka ba abin da suka yi, wallahi kai ba uba ba ne. To haka matsayin ku fa suke a wajen mu fa, haka matsayin mu suke a wajen ku. Ba ku da wata rana ko ɗaya a tattare da mu. Shi yasa dole mu fito mu yi baran barama, walau ɓangaren ilimin, walau ɓangaren ci gaban ƙasan, walau ɓangaren karatun, walau ɓangaren kwanciyar hankalin. Na rantse da girman Allah, a yau idan kan mutane ya waye, wallahi sai kun daina hawa mun barin nan. Na rantse da Allah, kafin ku hau za a jawo ku a muku dukan bala'i. Shi yasa mu ni da na tashi gwagwarmaya ta ban fara ni a Najeriya irin ku a Najeriya, wallahi ban ɗauke su a komai ba. Wallahi ban ɗauki ɗan Najeriya ko shugabannin Najeriya ko gwamnatin Najeriya ko gwamnonin Najeriya ko sojojin Najeriya, wallahi ban ɗauke su wai abin da ni zan ji tsoron gaya musu magana ba. Ban ɗauka ba, saboda masifar da na gani da bala'in da na gani, wallahi kai baka gansa ba. Kai ɗan daudu ne, kai ne kake cikin gida. Ai ɗan daudu shi aka sani a cikin gida ai. Shi yasa da muka tashi muka fara da kan iyayen gidanku, kuma alhamdulillah Allah ya cika mana burinmu. A yau duk yanda kuka kai shekara da shekaru kuna tufka, an san su waye munafukan musulmai irin ku, kuma an san musulmai na gaskiya, an san waɗanda ake amfani da su ake kashe musulunci irin ku, an san waɗanda suke tsayawa akan addinin Musulunci kuma suke ƙoƙarin addini ya ci nasara. Ko ta nan kadai na mutu, wallahi na yi nasara. Amma ba kai mai babatun banza ba, daga babatu ba abin da za ka yi. Yanzu na aka zo aka yi a ba ido, aka ƙara yi, aka ƙara yi, me kuka yi? Har ka zo kana cewa wai kai zaka je, kai ɗan arewa ma kai namiji ne? Kai wani mai fusga fusga kana arewa, kai namiji ne? Wanda nan da in zaka je sai ka ce amma addu'a, sai ka kwana kana ihu. Kai namiji ne ma? Kai da area taka ma baka isa kai tafiya mai kyau ba, ka zo kana wani magana. Ka je duniya, ka shiga duniya, ka ga yanda ake bada tsaro, ka ga yanda babba ke kare talakansa, ka ga yanda babba yake so talakansa ya ci gaba, yanda yake ƙaunar ya ga talakansa yana bacci. In talakansa bai yi bacci ba, shi ma ba zai yi bacci ba. Amma ba wa'annan irin ku manya ba masu gemun ƙarya. Na faɗa, gemun ƙarya. Kuma ku ba malamai, ba malamai, babu manya a arewa. Na faɗa, na faɗa, na ƙara faɗa, idan kuna so ku gyara mana arewan dan ƙaniyar ku, 'yan kwangilar Yahudawa kawai, 'yan kwangilar Najeriya kawai, 'yan kwangilar gwamnatin Najeriya kawai, su suka sa ku, kuma su za su tona muku asiri a lokacin da suka gama amfani da ku, kuma su samu kuma mu ɗauki hukunci a kanku, kuma mu koma kansu bi iznillahi wawa.